أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A cikin karatunmu na mu'amalat, inda akwai kala ko nau'i na saye da sayarwa wanda shi za a iya a yi ƙari a kai, kuma ƙarin ba zai zama akwai laifi ba a ciki, inda za mu ji a cikin karatunmu: la ba'asa bi ziyadati fi ahadi tarfaini idza udifa ila al-akhari shay'un, cewa babu laifi a yi ƙari, amma ba ƙari a kan komi ba. Akwai hanyoyi wanda za a iya a bi su a kauce ma faɗawa riba, ma'ana ku yi kasuwancinku lafiya lau ba tare da ɗayanku daga cikin mai siye ko mai sayarwa ya ci riba ba, ya faɗa ma haramun. Ta yaya za a yi? La ba'asa bi ziyada fi ahadi tarfaini, cewa babu laifi a yi ƙari ga ɗaya daga cikin ɓangarorin mai siye ko mai sayarwa. Idza udifa ila al-akhar shay'un, idan aka sanya wani abu ga ɗaya daga cikin wanda zai siya ɗin ko wanda zai siye, cewa ya idafan wani abu a cikin abin da zai saida ɗin ko abin da zai siya ɗin. Kaman ya misali, a ce kaman zai saida masara ko dawa ko gero ko shinkafa ko ma wani abu daga cikin abin da ake aunawa da kilo ko abin da ake aunawa da sikeli. Idan zai saida shi, la'alla akwai bambance-bambance na nau'in abin da za a saida ɗin. Ƙila wani ya fi wani ƙima, wani ya fi wani daraja, kuma ko kuma an fi son wani akan wani daga cikin waɗannan kayayyakin. Amma idan aka yi ƙari wajen masaye, an saba ma Allah Maɗaukakin Sarki, akwai riba a ciki kuma an aikata haramun. To akwai hanyar da ake bi domin kauce ma wannan riban. Ita ce sai ka ƙara wani abu wanda ba wannan abin da ake aunawa ba a cikin sikeli ko kilo. Misali, kaman shinkafan, sai ka samu wani ko da ƙwai ne ko zobe ko wani abu wanda dai yake da ƙima, wanda za a iya a saye shi shi ma ko za a iya a saida shi, ma'ana yana da daraja a wajen masu hankali. Idan kai wannan ƙarin, to sai ka bada kaman kilo 1 na shinkafa ɗin, amma ka ƙara wani abu wanda yake da ƙima, shi ma yake da daraja a kan wannan shinkafa ɗin. To sai ya zamana shi wanda zai baka, za ku yi masanyar da shi, shi kuma sai ya baka kilo 2 na shinkafa. Ma'ana ya baka kilo 2 na shinkafa, kai kuma ka ba shi kilo 1 na shinkafa, amma akwai ƙarin wani abu wanda shi ma yana da ƙima a wajen masu hankali, za a iya siye da sayarwa a kan shi. Idan aka yi haka, amma da niyan wannan ƙarin kilo 1n da ya maka na shinkafa, tunda kilo 2 ya baka, kai ka ba shi kilo 1, yana matsayin muƙabili, ma'ana ya yi maka ƙarin kilo 1 shinkafa a matsayin wannan abin nan da kai ka ɗora a kan kilo 1 naka. Ma'ana ya baka kilo 2, kai ka ba shi kilo 1, amma akwai ƙarin wani abu wanda shi ma za a iya siye ko sayarwa a kan shi. Ka an yabi'a kilogram minal hinda, kamar misali a saida kilogram 1 na hinda ma'a mindilin, kamar tare da wani kyalle ko wani yadi akan wannan kilogram ɗin nan na hinda ɗin nan, bi kilogramaini minal hinda, sai ka bada shi, ma'ana sai ka bada shi sai a baka kilogram 2 na hinda. Ma'ana kai ka bada kilogram 1 na hinda, sai ka ɗora wani yadi akan wannan kilogram ɗin nan, sai shi kuma wanda zai masanya maka ɗin sai ya baka kilogram 2 na hinda ɗin. Kaga yanzu an yi exchanging, an masanya abu, an masanya kilo.
Da kilo 1 da kilo 2, amma kai ma ka yi ƙari da yadi. Bi sharɗi an takuna mu'amala naqdiyya, amma da sharaɗin ita mu'amala za ta kasance ne naqdi, ma'ana nan take ake yin ta, ma'ana babu bashi ko sai an jima, babu wannan. Yanzu ne za ka ba da, yanzu kai ma za a baka. Wa yaksudul mutabayi'ani kaunil mindili bi iza'il miqdari za'id min al-hindati. Ma'ana su wayanda za su yi wannan kuma kasuwancin, wanda za su yi wannan masanye, kowannen su zai kudurce akan cewa ni na yi mishi ƙari na kilo 1, na ba shi kilo 2 na hinda, amma ƙarin kilo 1n da ne mishi shine muƙabili, yana daidai da wannan yadin da ya ɗora akan kilo 1 nashi. Shi ma kuma wanda zai baka kilo 1, kai ka karɓi kilo 2, da nufin wannan ƙarin da ya maka na kilo na hinda ɗin nan yana daidai da yadin da ka ɗora akan wannan hindan naka. Ma'ana yanzu an tashi daidai da daidai kenan, babu wanda ya danna wani. To a irin nan guraren za a iya yi ƙari, ma'ana kaga kenan an kauce ma faɗawa riba. Sai nau'i na gaba, shi ma za a iya a yi shi, a yi kasuwanci a kan shi, amma ɗaya ya fi ɗaya yawa, akwai ƙari a kai, kuma ƙarin ba zai zama riba ba. Kamar ya misali, ya juzu fi ma yuba'u bil masaha awil addi kal aqmisha wal kutubi bai'uhu bi aksar minhu. Cewa ya halatta idan za ka sai da wani abu wanda shi wannan abun baya daga cikin kilo, baya daga cikin sikeli, kamar misalin fuloti, fili. Idan za ka sai da fili, gona ko fuloti ko makamancin wannan, ai kaga shi fuloti ba kilo ba ne ba, kuma ba sikeli ba ne ba, ko gona ita ma ba kilo ba ne ba, kuma ba sikeli ba ne ba. To zai iya yiwuwa kai masanyan fili, fuloti, ka ba da fuloti ɗaya a baka fuloti ɗaya da rabi, ko ka ba da fuloti ɗaya a baka fuloti biyu, ko ka ba da gona mai tsawon mita misali 100 by 50 ko 100 by 100, kai kuma a baka 100 by 50, ma'ana ka ba da mita 100 by 50 by 50 by 50, kai kuma a baka 100 by 100. Kaga akwai ƙari a nan guraren. To tun da shi wannan abu ne wanda masaha ne, ma'ana kaman sarari ne, fili ne, fuloti ne ko gona ne, to shi wannan za a iya a sai da shi da ƙari, ba laifi ba ne ba, saboda wani gurin ya fi wani gurin daraja, wani gurin ya fi wani gurin tsada da makamancin wannan. Kuma da cewa shi fuloti ba kilo ba ne ba, kuma ba sikeli ba ne ba, ba auna fuloti a ce wannan fulotin kilon shi kaza ne ko wannan fulotin sikelin shi kaza ne, babu wannan. To shi za a iya sai da shi da ƙari. Awil addi, ko kuma abin da ake saidawa da guda ɗaiɗai, guda guda, cewa duk abu guda ga kuɗin shi kaza, duk abu guda ga kiman shi kaza. To shi ma wannan za a iya sai da shi da ƙari. Kamar kwai misali, kwai ana sai da shi ne guda ɗaiɗai, ƙwaya ƙwaya. To idan za ka iya ka masanya kwai a yi maka ƙari, wannan babu laifi. Misali kamar wani yana da ƙwan zabo, wancan kuma yana da ƙwan kaza. Zai iya yiwa ka anshi ƙwai guda ɗaya na kaza a baka ƙwai guda biyu na zabo. Zai iya yiwa, saboda me? Saboda shi wannan guda guda ne ake saida. Za a iya a yi wannan, kuma shi ba kilo ba ne ba, kuma ba sikeli ba ne ba. Kal aqmisha, kamar misalin tufafi, yadi. Zai iya yiwa ka masanya yadi 5 a baka yadi 6 ko yadi 7. Ka ba da mita 3 na yadi a baka mita 1 ko a baka mita 2, wannan babu laifi. Wal kutub, haka nan shi ma littafi. Za a iya sai da littafi, ka ba da littafi guda ɗaya a baka littafi biyu, ko ka ba da uku a baka huɗu. Wannan babu laifi, ana iya a saida shi bi akthar minhu, fiye da abin da kai ka ba da ko fiye da abin da ka ansa. Ma'ana ka anshi uku ka ba da ɗaya, ko kuma a anshi uku daga hannunka a baka guda biyu, wannan babu laifi da ana iya yi. Naqadan wa nasi'a, sawa'un yanzu ne za ka ba da a baka cash kenan, ko kuma sai an jima, duk ana iya a yi wannan. Ma ikhtilafihi ma jinsan, Duk da ko da kam jinsin su ya bambanta, ma'ana jinsin wannan kwan ya bambanta da jinsin wannan kwan, jinsin kwan kaza ne da kwan zabo, ko kwan talotalo da kwan jimina, ko makamancin wannan, ko kuma littafi kaza ne da littafi kaza, wannan shi ma da ana iya a canza, ko kuma kalan yadi kaza ne da kalan yadi kaza, ko shadda kaza da yadi kaza, dukkan su wannan ana iya a masanya su kuma a yi ƙari, kuma ƙarin ba zai zama akwai riba ba. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.